Assalamu alaikum everyone and welcome to another episode of Hausa English class. Kalmar yau ita ce anger. Anger shine fushi. So wayansu kalmomi ne masu kama da wannan ma'anar, amma ana amfani da su a wajaje daban-daban. Ita dai anger ita ce jin haushi ko kuma nuna fushi, ita ce anger. Ita ce general word ɗin. Mad, mad kuma ita ana kiranta informal word ce. Kalma ce wanda ba a cika so in kana rubutu kai amfani da ita ba, amma in kana magana za ka yi amfani da ita. So ita ma mad tana nufin fushi ko nuna fushi. Indignant shine ka nuna fushi kana mamakin abin da aka yi ma cikin mamaki. Ka nuna fushi cikin mamaki akan wani rashin adalci da aka ma, shine indignant. Sai kuma akwai cross. Cross shine fushi ko damuwa, amma ita wannan kalma ana amfani da ita ne akan yara. In yaro ya baka haushi sai ka ce the child crossed me. So ita ana amfani da ita ne akan yara, sannan kuma yara ne suka ma fi amfani da ita su ma, ita kalmar cross. Sai kuma irate. Irate shine fushi sosai sosai matuƙa, shine irate.